Shugaban gidan rediyon jihar Kano, Alhaji Abubakar Adamu Rano, ya bayyana tsarin shugabancin ƙungiyar 'yan jaridu da cewa ginshiƙi ne na tabbatar da ƙwarewa da ci gaban aikin jarida. Alhaji Abubakar Adamu Rano ya yi hangen haka ne a yayin rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya reshen gidan rediyo Kano a Najeriya, wanda aka yi a ranar Litinin a ɗakin taro na gidan rediyon da ke birnin Kano. Abokiyar aiki Maryam Abubakar Yakasai ta haɗa mana rahoto.
Da yake jawabi a yayin taron, shugaban gidan rediyon Kano, Comrade Abubakar Adamu Rano, ya ce sun yi farin ciki da wannan tsari kuma suna fatan shugabannin da aka zaɓa za su yi aiki yadda ya dace.
Muna farin ciki dukkaninsu, mun yarda da amincinsu, mun yarda da ƙwazonsu, mun yarda da mutuncinsu da karamcinsu. Da haka tsarin da aka tsari ne mai kyau, dukkaninsu masu tarbiyya ne. Kuma muna gode Allah, za mu yi aiki tare da su, za mu haɗa hannu domin ƙara kawo ci gaba ga ma'aikatan Rediyo Kano da Rediyo Kano kanta kan sha'anin ba da horo na sanin makaman aiki da makamantan irin wannan, da kuma yadda ake taimakon 'yan ƙungiya, tarurruka da suke zuwa rasu na ƙungiya a matsayin ƙungiya, tunda ba wai harkar neman kuɗi take ita ba. Insha Allah za mu ga yadda za mu taimaka musu gwargwado don su ma su yi nasara, domin nasarar su nasarar mu ce.
Shi ma shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa, wanda shi ne ya rantsar da sabbin shugabannin da aka zaɓa, wato Mustapha Gambo, ya yi kira ga 'ya'yan ƙungiyar da sabbin shugabannin da aka zaɓa da su kasance masu adalci, jajircewa da gaskiya a yayin tafiyar da al'amuran ƙungiyar.
Wato ainihin shawarce su bayan bikin rantsuwa da suka yi cewa lalle ilalle a su martaba kundin tsarin mulkin ƙungiya ta mu ta NUJ, saboda an ka kalli aikin jarida, aiki ne da yake cike da wato ainihin ƙa'idoji. Saboda haka mun umarce su da cewa lalle ilalla duk aikin da za su yi su kalli wannan ƙa'idoji da aikin jarida ya gindaya da kuma kundin tsarin mulki. Saboda haka kuma haka zalika mun wato ainihin umarce su da cewa duk abin da za su yi, su sabbin shugabancin kenan, su jawo sauran 'yan ƙungiya, ya zamana kowa ya ji ana yi da shi, ana tafiya da shi. Saboda me? Saboda hakan zai iya magance ƙorafe-ƙorafe da ake samu a sha'anin shugabanci.
Shi ma da yake nasa jawabin, sabon shugaban da aka zaɓa, wato Abdulsalam Na Iya Gwammaja, ya ce haƙiƙa an tattauna abubuwan da suka jima suna ci musu tuwo a ƙwarya.
Layi kamar yadda ka faɗa, an yi jawabai daban-daban, kuma jawabai ne masu ratsa zuciya saboda yadda aka gayyato su veterans journalist. To alhamdulillah, sun kawo bayanai waɗanda daga ciki musamman ma sun taɓo abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya na abin da ya danganci wato harkar discipline. Za ga akwai yanayin aiki, za ga wasu sukan riƙa saɓa dokar aiki, wanda ya kamata a ce a matsayinsu na sun yi alkawarin za su yi aikin nan, su yi aiki bisa gaskiya da amana.
Taron dai ya sami halartar manyan mutane da tsaffin 'yan jaridu daga ciki da wajen jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Abubakar Aliyu Yakasai a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.